Ke wannan tsohuwar matan mai shegen datti a jiki, kar ki kuskura ki ce za ki min magana. Ɓace min daga hanya kafin yanzu na ture ki ki waɗi ƙasa. Tsohuwar matan nan bata ce komai ba, face kallon Jamila da ta yi, ta yi wasu surutai da bakinta. Sannan ta ci gaba da kallonta a yayin da Aisha ta wuce ta yi tafiyanta a cikin takama. Kafatanin mutanen ƙauyen nan sun yi matuƙar mamaki ganin yadda Jamila ta mari tsohuwar matan nan ba tare da wani dalili ba. Jamila ta kasance tana rayuwa da matalautan iyayenta a cikin wannan ƙauyen. Bayan wannan, ta kasance mace ce mai matuƙar jin kai da kuma nuna isa. Ta ɓangaren halittar ta kuwa wannan ba a magana. Kasancewar Jamila tana da matuƙar muni wanda idan ka kalli fuskarta ba za ka ƙara marmarin ɗaga ido ka ƙara kalla ba. Da wannan nuna isar tata ne ya sa kafatanin mutanen ƙauyen nan ba wanda yake ƙaunarta ko ya nuna yana son ya mu'amala da ita. Kai sai da ya zamana Jamila ko da wucewa ta zo yi ta hanyar ƙauyen su, 'yan ƙauyen nan sukan yi munafunci suna cewa, wai a ganin ku waye zai auri wannan yarinya kuwa? Su ma mazan garin haka suna yawan buɗe baki su ce, ina matuƙar tausaya wa namijin da zai zo ya auri wannan yarinya. Kai har sai da ta kai ta kawo, wasu ma cewa suke ko kyauta aka ɗauke ta aka basu sannan aka haɗa musu da kyautar fili ba za su taɓa iya aurenta ba. Amma duk irin surutan da ake yi akan Jamila, ita ko a jikinta, duk da haka jinta take tamkar ta fi kowa kyau a cikin wannan ƙauyen. Dan ita a iya lissafinta ma, duk namijin da ya fito zai aure ta, to taimaka masa za ta yi. Dalilin haka ne duk lokacin da gari ya waye, ta daidaici lokacin da mutane suke fitowa za su je kasuwa, takan tsayawa a kan hanya domin gwada musu kyawunta. Dan wani lokacin ma har mahaifiyarta kwala mata kira take tana ce mata ta dinga tausasa zuciyarta. Amma Jamila sai dai kawai ta ji ta, amma ba za ta canja abin da ta yi ra'ayi ba. Haka a wannan ranar yini ta yi tana zagaye gari har sai da ta zagayo wajen mahaifinta da yake gefen wani waje yana gyara. Sawun tafiyar ta ya ji ya ɗago kai yake tambayanta ina kuma ta je. A cikin gadara ta buɗe baki take ce mai ai yau tana zagaye gari ne don kowa ya tabbatar da cewa tana da matuƙar kyau. Murmushi yayi kawai sannan ya ce mata kyawun zuciya ake buƙata ba kyawun fuska ba, gashi kuma ke ga baki ɗaya baki da shi. Wani murmushi ta yi cike da gadara sannan ta buɗe baki take mata magana tamkar ba babanta ba. Ai kuwa in har duniya bata ga kyau na ba to kowa makaho ne. Ai kuwa a cikin wannan ranar ne wasu 'yan mata a bakin wata rijiya za su ɗebi ruwa, sun zauna suna yi rarrakin su. Nan ne inda Jamila ta zo wucewa, tana ganin su buɗe baki ta ce musu, au, ashe har yanzu kuna nan kuna munafunci a kaina. Shin akwai wanda yake ciyar da ni ne? Ɗaya daga cikinsu ce da ake kira da Nusaiba, ita ce ta matso gaba. Cewa ta yi, mu ba maganan ki muke ba, mu kawai muke yi, ai mu mun san da cewa kin fi kowa a ƙauyen nan. Ya za a yi mu ja da ke? Cikin fushi ta ja bokitinta ta ce ta ci gaba da ɗiban ruwa. Bayan ta gama ɗiban ruwan, hanya ta biyo tana tafiya tana tafiyar ƙasaita. Tana ƙarasowa gida, mahaifiyarta ta tarar zaune a tsakar gida tana shirye-shiryen girki. Tana ganin Jamila ta shigo, buɗe baki ta yi ta mata magana. Jamila, ya aka yau na ji an ce kin mari tsohuwar mata? Cikin gadara Jamila ta buɗe baki ta ce, eh mana, hanya ta tsare mu. Haba Jamila, ba kya tunanin za ta iya zama kakaki? Kan mahaifiyarta ta rufe baki, ta buɗe baki ta ce, to ai ni ma in haka ne bai kamata ta tsaya min akan hanya ba. Wannan magana da ta faɗa ta yi matuƙar fusata mahaifiyarta. Ajiye wuƙar da take yanke-yanke ta yi, ta rufe ta da faɗa. Me yasa ke kusan kowa na duniyar nan rigima kike yi da shi ne? Ke ba za ki taɓa iya zaman lafiya da mutane ba? Mama, babu ruwanki a cikin maganan nan. Dan ni ba zan iya durƙusawa kowa ba. Ta ɓangare guda kuwa, ba ta taɓa tunanin tana gab da za ta girbi abin da ta shuka. A wannan daren, bayan ta je ta kwanta, bacci ta kama yi mai matuƙar nauyi. Kafin gari ya waye, wani abu ta kama ji a jikinta. Ta fara yin nan nauyin bacci, sannan ga baki ɗaya fatar jikinta tana mata ciwo. Duk da wannan raɗaɗin da take yi, ba ta tashi ba, amma dai ta ji zafin har sai da gari ya waye. Mahaifiyarta da ke kusa da ɗakin ba ta ji komai ba face ihun Jamila. Cikin tashin hankali ta yi maza-maza ta tafi ɗakin Jamila. Jamila, me ya faru? Me ya? Kafin ta ƙarasa magananta, tunin kalmar da za ta fito daga bakinta ta maƙale a maƙogwaranta. Ganin yadda Jamila tana zaune a kan gadonta tana ta soshe-soshe da hannayenta, saboda ga baki ɗaya fatar ta riga da ta canja, jikinta ya zama tamkar na mai ƙonan wuta, bakinta ya karkace, sannan idanuwanta sun bambanta, kowanne ya yi kala daban. Jamila tana ganin mahaifiyarta, fashewa dai da kuka tana cewa mama, muryarta tana rawa take tambayanta me abin da yake faruwa da ni.
Ita kuwa mahaifiyar Jamila tsayawa ta yi ta riƙe baki. Jamila, kin ga yadda fuskar ke ta lalace kuwa? Amma gari na ƙarasa wayewa, ga baki ɗaya labarin abin da ya faru da Jamila ya gama karaɗe kafatanin wannan ƙauyen. Ya zamana ‘yan mata da sun tsaya suna magana, ba maganan wanda suke yi face na Jamila, cewan fuskanta ya lalace. Kafatanin mutanen ƙauyen nan kowa dariya ya kama yi, sannan kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa. Ba wanda ya taya ta jimami, sai dai ma buɗe baki da suka yi suna yi mata Allah shi ƙara. Daga ƙarshe iyayenta dai kasa jurewa suka yi, suka ɗauke ta suka kai ta wajen wani mai magani. Suna zuwa wajen mai maganin, yana kallon Jamila, buɗe baki yayi sannan ya wani murmushi. Abin da ya faɗa musu sun yi matuƙar mamaki. Cewa yayi, daman na san za ku zo, saboda ta cancanci wannan hukuncin. Wannan abin da ya fito mata a jiki ba wani abu da zai mata magani face sai ta nemo tsohuwar matan nan ta je ta ba ta haƙuri. Amma duk da ta ji bokan nan ya faɗi haka, ko da minti ɗaya ba ta jin cewa za ta iya ba wani mahaluki haƙuri ba. Mahaifiyarta da cike hawaye ya cika mata zuciya, ita ce ta zo tana roƙonta akan ta yi haƙuri ta ba wa tsohuwar matan haƙuri. Amma ina, Jamila ta ƙi yadda, kawai tana ganin bokan nan shaci faɗi yayi. Wucewa suka yi suka koma gida. Tun daga wannan ranar Jamila ya zamana kunya fitowa take yi. Don hakan baya damunta, har ya komo yana matuƙar damunta. Su ma mahaifanta abin ba ƙaramin damun su yake ba. Daga ƙarshe dai Jamila gani ta yi abin ba ƙararre ba ne, ta koma tana rayuwa a cikin gida tamkar wacce ba ta da galihu. Ba ta yi shawara da kowa ba. Bayan ta kwanta bacci ta tashi da asusuba, ta nufo hanyar da suka haɗu da tsohuwar matan nan. Tana tafiya gabanta na matuƙar waɗuwa. Ba ta daina tafiya ba har sai da rana ta yi. Bayan ta gama gajiya, ta hangi wani gida a gabanta. Tana zuwa gidan, wata tsohuwar mata ta gani a tsakiyar tsakar gida tana niƙa magunguna. Tana dubawa ta ga wannan tsohuwar matar ce. Cikin kuka da abin ban tausayi ta zo ta sunkuya a gabanta, tana ba ta haƙuri, tana cewa ta yafe mata. Tsohuwar matan nan ɗago kai ta yi, ta ce, daman na san zaki neme ni ai. Duk irin wannan jiji da kan na Jamila da taƙamar da take yi, baki ɗaya babu shi, ya ƙare. Ga Jamila a ƙasa tana ta kuka. Tsohuwar nan Jamila tausayi ta bata, ta ce mata ba matsala, ta yafe mata, tashi tafi tafi gida, amma jikinta ba zai taɓa dawowa daidai ba har sai ta canja halinta. Ai kuwa hakan ta tashi ta nufi gida jiki a sanyaye. Bayan ta je ta haɗu da iyayenta, ta tarar da su hankalinsa a tashe saboda ba su san ina ta tafi ba. Faɗa musu dai ta samu ta haɗu da tsohuwar nan kuma ta ce ta yafe mata, amma sai dai bisa sharaɗi ɗaya, sai dai in har ta canja halayenta. Tun daga wannan ranar, saboda ba yadda ta iya, haka ta canja halayenta, ta koma girmama manya kamar yadda take, ta ba iyayenta ma haƙuri. Ba a wani jima ba ta kwanta bacci, ta tashi ta ga baki ɗaya jikinta ya dawo yadda yake. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa cikin wani labarin.